Wato kullum ahlus sunna ya kamata mu koyi wa'azi kuma mu iya wa'azi. Ina faɗin wannan magana general view nake faɗi, ba wai personal view ba. Abin da nake nufi da general view, ba yabon kanmu nake ba, amma mutanenmu da yawa suna da ladabi a cikin wa'azinsu. Saboda tarbiyyar da muka samu, 'yan izalanmu suna da ladabi a cikin wa'azinsu. Saboda me? Saboda tarbiyyar da muka samu daga malumanmu. Shi mai wa'azi ya kamata ya zamo kullum manufarsa shine mutane su gane, ba wai hukunci yake wa mutane ba fa, shi da'i ne, ko ba haka ake kiransu ba ne? In an ce maka kai adda'i, ai ba alhakim ba ne. Saboda haka tun da kai da'i ne, kana kiran wanda yake daji ne ya fito fili, wanda ya saki hanya ya koma kan hanya, wanda yake kan hanya ya kare daidaita, haka ne? To don haka mu ba mun zo ne mu kafirta wani, mu kafirta wani, mu kai wani wuta, mu yi ma wani hisabi, mu ce wani kaza kaza ba. Wani duk wanda ya tashi a Najeriya, billahi allazi la ilaha illa huwa, ban san gaibi ba, amma alama da take nunawa a yi wa'azi akan tauhidi irin wanda izala ta yi, to sai dai a yi kamanta ba a fita ba. Babu wannan mai harshen a duniya a yanzu a Najeriya a ce wai yana da wata aƙida na wazi akan tauhidi fiye da abin da izala ta yi, ƙarya ne. Amma kowa yana da nashi salo. Yanzu akwai kalmar da za ka faɗe ta a wa'azi ka wuce, bai tada hankalin kowa ba, kuma ka faɗa kuma mai hankali ya gane. Wani idan ya zo faɗin wannan kalmar, in aka yi wasa sai ya sa yaki a gari. To shi mutane mafi yawancin jahilai, wanda zai faɗi ta uslubin da zai tada hankalin, to su a wajensu shine malami. Mafi yawancin jahilai, inda za ka gane Najeriya suna bukatan karantarwa kenan. Yanzu misali, kwanakin baya baya mun dawo daga Zuru da Sheikh Muhammad Sani Yahaya, na je na yi lacca a Bauchi, kuma kai tsaye na yi magana akan Idris Abdulaziz. Topic ɗin ma duk a kansa na yi. Na faɗi matsalolinsa a da'awa da kuma bukatan ya koyi da'awa. Kuma na ce in dai muna son mu taimake shi tsakaninmu da Allah, to ya kamata a zaunar da shi a koyar da shi da'awa, bai iya da'awa ba. Bayan na yi wannan maganganu, sai gashi muna gani a bidiyo shugaba Abdullahi Balalau da Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a Dr. Muhammad bin Dr. Abdul Wahab ko daga Kano, da gayyatar gwamnan Bauchi ga su Sheikh Salihu Suleiman Ningi da shauransu. Su shugaba Abdullahi suka zo tare da gwamnan Adamawa, suka zo suka tattauna da gwamnan Bauchi da Allah ya kamata a wannan magana a wuce a sake shi, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Wannan Bauchi ya ce shi ba shi da matsala, za a sake shi, amma matsalar nan yadda wasu malamai suke ta ba su san kanshi ba suke zagi, ba daidai ba ne, ya kamata adalci a ji kowane ɓangare. Amma tun da an zo shi ba shi da wata damuwa, aka je aka sake shi. Yana fitowa, kalmarsa ta farko ya ce wai duk wani ɗan ƙungiya da ya zo ya sa baki a kan wai a yi belinsa, Allah ya isa. Ni kaɗai na ji ko har da ku? To kun ga wannan mutumin, inda za mu faɗi gaskiya fa, yana da mental a jikinsa, yana da mentality. Sannan kuma da yake wa'azin da na yi aboci ya taɓa shi, tun da nake wa'azi bai taɓa bin raddi ba sai a wannan. Zai ga wani kasa ɗinsa ce na ta dariya, yana cewa kasan da nake bayani na ce ana neman taimakon annabi har ranar alkiyama, sai na faɗi yadda za a je a nemi shafa'atul kubra, ceto mafi girma wanda za a bi kan annabawa guda huɗu su ce ba za su iya ba sai an je wajen wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To da yake ya iya tawili sai ya ce ka ji wawa jahili, ai wannan a lahira, a duniya ake magana. To shi lokacin da yake maganarsa a wancan kasa ɗin, kuje kuje ya ambata duniyar.
Cewa ya kawai har annabi ma baya buƙatar taimakonsa. Haka ya faɗa ko ba haka ba? To kaga akwai tafsilul qaul. Shi da ke bai san uslubud da'awa ba, kun ga bai yi tafsilul qaul ba. Kuma da yake cewa a'a, shi a duniya yake nufi, ai yanzu ya faɗa sakamakon an tunatar da shi ga wani taimako gagarumi da annabi zai yi wa al'umma a lahira, amma a lokacin ya faɗa. Sannan kuma idan yana nufin taimakon da baya buƙata na duk wanda ya ambata tare da annabi a duniya ne, to a lahira yana bukatan taimakon shehunan ɗarikan nan ne? Sannan kuma shi kalmar nan na taimako, ai abin da muka faɗa, ko ya ki ko ya so, a kanta maganar take. Akwai taimakon da ba a nema a wajen kowa sai Allah. Akwai kuma taimako masu ɗimbin yawa wanda za ka nema a wajen bawan Allah irinka. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To shi wani irin jahili ne bai san da wannan ba? Me yasa aka samu ansar? Ansar, me ake nufi da ansar? Masu taimakawa. Wa suke taimakawa? Bayan sun taimaki addinin Allah, ba su taimaki al'ummar bayan Allah ba? Sannan kuma Annabi Isa alaihi salam, ba ko wata aya ba da Allah maɗaukakin sarki yake cewa iskala Isa ibn Maryam, menene?
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله، فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Bayan wannan aya, a cikin can Suratul A'raf, Allah madaukakin sarki yana cewa allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
To da yake ba na son in tsawaita, ku ji ƙarshen wannan ayar, mu ajiye ma wancan ta ansari ilallah. Wallazina amanu bihi ko wa azzaruhu ko wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu. Waɗanda suka yi imani da shi, suka karfafe shi, wa nasaruhu, suka yi me? Annabi ma yana buƙatar mataimaka, wannan a lahira ne ko a duniya? To mu abin da Idris ya kamata ya faɗa shine ya ce ya yadda abin da yake nufi taimakon da ba mai yi sai Allah, kowa ya huta. Amma jahilci ne wannan kalmar da ya faɗa a lokacin da ya faɗa a watan Ramadana. Ya yadda cewa wannan kalmar da yake ya faɗa yana nufin yanzu sai ya bayyana yi wa mutane tafsilul qaul, ya bayyana wa mutane cewa ina nufin taimako wanda ba mai yi sai Allah, amma ko a duniya ba wanda bai da bukatan taimako, ko a duniya ba wanda bai da bukatan taimako na ɗan adam irinsa. Da yake kiran sunayen mutane akan mumbari bayan ya fito yana ce Allah ya saka da alheri, shi ma ya taimaka, shi wannan shi kuma waye? Ko bai faɗa ba?
Ya ce, ai wannan jigo ne, ai wannan garkuwa ne. Garkuwa me ya maka?
Taimako.
Eh?
Taimako.
Ya taimake ka ne. To kai wani irin rashin basira ne da kai Idris? Kai yadda da wannan tafsilul kaul ka huta mana. Eh, gaskiya ne, ana neman taimakon bayan Allah akan abun da yake suna iya taimakawa. Wannan fa shine wa'azin. Amma ka zo ka yi umumi gaba ɗaya ka kore, ka ce baka neman taimakon kowa, har annabi baka neman taimakonsa, wannan jahilci ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka duba cikin tafsirul Qurtubi, ya nemi taimakon sahabbansa. Saboda me? Ga hadisi nan a cikin tafsirul Qurtubi ƙarƙashin fassaran ayan nan da ke cikin sura da ake kira Suratu Gafir. Imamul Qurtubi ya kawo hadisi farko, sai da ya kawo ruwaya na Imamul Buhari da Muslim, ruwayan wa Urwatu ibn Zubairin kala ya ce qultu li Abdullah ibn Amr bin al-As, ya ce na gaya wa Abdullah dan Amr ibn al-As cewa akbirni bi ashaddi ma sana'ahu al-mushrikuna bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace da Allah Abdullah ibn Amr ibn al-As, tunda ku ne manyan sahabbai, menene mafi tsananin cutar wadda kafirai suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama? Gaya mun. Kala ya ce baina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi fana'il Ka'aba. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana farfajiyar nan ta Kaaba yana ibada, is aqbala Uqbatu ibn Abi Mu'ayth, sai ga Uqbatu ibn Abi Mu'ayth, fa akaza bi mankibi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ya kama kafadan Annabi ya juya. Ku duba irin wannan wulakanci. Ya kama kafadan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙe, walawwa fi unkihi, sai ya nade rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wuyan Annabi, ya shake wa Annabi wuya, yana gaya masa maganganu na wulakanci. Fa annakahu bihi hankan shadidan, ya shake wuyan Annabi da rigar Annabi, shakewa mai tsanani. A daidai wannan lokaci fa aqbala Abu Bakrin bi mankibihi, sai manzo Allah sallallahu sai Abubakar Siddiq ya juya kawai da kafadansa, sai ya buge Uqbah ibn Abi Mu'ayth. Dan Allah ya yi taimako a nan ko bai ba? A lokacin Annabi yana buƙatar irin wannan taimako ko bai da buƙata? Idris ya fi Annabi imani ne? Yaushe za a riƙa maka saitin al'amari kana haukacewa? Sai gashi Abubakar ya yi wannan, Abubakar ya dawo yana faɗa da su, yana cewa mutanen da suke son cutar da Annabi, a tattuluna rajulan an ya kula rabbi Allah? Kawai dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah shine ubangiji na, shikenan dalilin da za ku halaka shi kenan. Abubakar ya tsaya ya taimake shi. Allah ya kuɓutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sanadiyar taimakon da sayyidina Abubakar ya yi. Don haka ka ɗauka cewa wai kai baka neman taimako, wallahi wannan mutumin yana da taɓuwa a kwakwalwarsa. In ba haka ba, yaushe ma mutanen da za su zo su ce sun zo ne a fudda ka, ko baka ji daɗi ba ka yi shiru mana. To Allah ya yi za a kan me? Kai ka san ma'ana Allah ya sa kuwa akan sun yi sharri? Akan sun yi sharri ko sun cuce ka? To Allah ya sauke. Sannan kuma wannan makamancin hadisin Imamu Hakim ya fito da shi, haka nan Imam Muslim. Na kawo wannan na farkon ne saboda mutane su gane cewa hadisi ne ingantacce. To Imam Muslim da Imam Tirmizi da Abu Abdullahi al-Hakim, sorry, Imam Tirmizi da Abu Abdullahi al-Hakim sun fito da shi a cikin Nawadirul Usul daga hadisin Jafar bin Muhammad bin Abihi an Ali bin Abi Talib radiyallahu an. Sayyidina Ali yana cewa, Allah ya kara masa yadda, ijtama'at Quraishun ba'da wafati Abi Talib bi salasin. Qurayshawa sun taru sun yi mitin bayan Abu Talib ya bar duniya da kwana 3. Kun san dama Abu Talib shi ya kasance mai taimakawa Annabi, yake ba shi kariya da yardan Allah daga sharrin wa kafirai. Annabi ko kafiri ne, Abu Talib ya taimake shi. Don Allah ko bai taimake shi ba? Har hadisi ya zo a cikin Buhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to bai musulunta ba yana wuta, amma sakamakon taimaka min da yayi Allah zai sauƙaƙe masa azaba. Ba dan haka ba da yana darkul asfali minan nari. Annabi ya faɗa a cikin Buhari. To bayan rasuwan Abu Talib da kwana 3, kafirai suka zo suka taru.
Fa'aradu katala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce kawai abinda za su yi tunda Abu Talib ya rasu su kashe Muhammad. Abinda suke cewa kenan da bakin su. Fa aqbala hadha yaju'uhu, sai ga wannan ya fuskanto annabi yana dukansa yana masa rauni, shine yaju'uhu. Wa hadha yutaltiluhu, wannan kuma yana ta jujjuya jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana son ya sa cikin damuwa. Fastagasa rasulul fastagasa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yawma idin, manzon Allah ya nemi taimako da kansa. Ga nassan hadisin a cikin Qurtubi. Fastagasa rasulu sallallahu alaihi wasallam yawma idin, manzon Allah ya ce a zo a taimaka masa. Falam yugisu ahadun illa Abu Bakrin, babu wanda ya iya fitowa saboda kowa a tsorace yake, sai Abubakar ne ya zo ya taimaki annabi. Yanzu idan ka zo ka ce an yi istigasa manzon Allah kan wannan, an yi laifi? Saboda haka wannan mutumin yana cutar da da'awa ta sunna wallahi. Wannan mutumin yana cutar da da'awa ta tauhidi. Don haka ni ina kira ga malamai na sunna, inda gaske ne muna son mu karantar da sunnan annabi da nufin mutane su gane, to ku ɗin da kuke ganin naku ne, in ma ku ba, in ba ku irinsa ba ne, masu hawa kan mumbari su zagi kowa, masu hawa kan mumbari su tsine wa kowa, su kai wannan wuta, su kai wannan jahannama, su ce wannan fasiki, su ce wannan kaza, masu yanke hukunci, in dai ku du'atun ne ba masu lalata la'antar mutane ba ne, ya kamata ku je ku zaunar da Idris Abdul Aziz. Wallahi bai fi kowa ɗanyen kai ba, in ɗanyen kai ne abin yi, kuma bai fi kowa jaruntaka ba, ba wanda ya fi da jaruntaka. Sheikh Ismail Idris wa'azin da ya a kasan nan kowa ya sani, in kana danganta kanka da sunna, to in ma kana kin Malam Ismail Idris a kasan nan a wannan zamani, ka yadda Abubakar Ahmad Gumi ubanka ne ko? Ko akwai Ahlus sunnan da yake ganin Gumin ma bai yi ba? To Malam Abubakar Ahmad Gumi Allah ya rubuta ya faɗa, kuma hanyoyin na'urar zamani sun ɗauka, wallahi tallahi ya faɗi da bakinsa, yana cewa Malam Ismaila Idris Umari ne, ni kuma Bakari ne, ba dan sunana Abubakar ba. Ya ce wa'azinsa ya fi nawa, ya fi ni ƙarfin hali da juriya, amma malam wa yake kiran suna a cikin malaman wannan zamani ya zage shi? Saboda haka ina kira ga mutane, musamman malamai, in dai kuna da kishin sunna kuma kuna son wa'azin nan wanda ba su fahimce mu ɗin ba su fahimce mu, ko ma kar su fahimce mu, mu bi uslubin da Qur'ani ya ce. Allah ya ce ne udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Kuma in ma za ka yi muƙabala, ba za ka zo ka ce kai kafiri zo ka cika ne haka ko ka ci kaza ba, a'a, wajadilhum billati iya ahsan. Amma kai babu abin da ka iya, sai dai ka kira sunan mutane ka zage su, sai dai ka yi kaza, sai dai ka yi kaza, ana kuma gyara maka kana kin karɓa. Yanzu da kake cewa ai dama ba a lahira ake nufi ba, to a wancan magana ka faɗi haka, ka kore taimakon ne gaba ɗaya. Yanzu da ka zo za ka yi tafsiri sai ka ce ayya, to na yi kuskure ban yi bayani ba, ina nufin a duniya. To ko a duniyar ma akwai abin da kake neman taimako a wajen bawa cikin bayin Allah. Wallahi tallahi duk wanda Idris ya kira ɗin nan yake musu addu'a, to sun taimake shi ne. In kuma ba taimakon da suka yi maku, ce me suka yi masa?